بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي هو الجلال والجمال والكمال والموجود والمجلل، عين الياهوت وعين الهاهوت وعين الناسوت وعين الذات وعين الصفات، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu, wanda ɗan uwanmu ɗaya daga cikin jikokinsa ya yi presentation a matsayinsa shehu ne da kansa yake nan wajen. Allah ya ƙara ma shehi lafiya, ya ƙara ma shehi nisan kwana, albarkan Sidna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fadilatu Doktor Sheikh Kabiru Ali Tsafe, wanda ya gabatar mana da gwalagwalan ma'anoni akan Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fadilatu Doktor Sheikh Mansur, wanda na zo na taras da shi a nan, kuma na san shi ma ya yi ambaliyan ilimoma wanda suke da fa'ida da muhimmanci da ke da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manya-manyan zakirai da madihai waɗanda suka yaba mana shugabanmu, abin ƙaunanmu, Sayyidina Rasulullah, Sayyidi Ahmad Sukairaj, da ma sauran dai manya-manyan malamai, musamman da akwai wani ɗaya daga cikin manyan almajiran Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi, wanda shi ma muna tare da shi a nan, da sauran 'yan uwa, kowa da matsayin da Allah ya masa. Ina haɗa mu cikin gaisuwa na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika dan ka ce mutum ya yi magana akan manzan Allah, wato idan ya san waye Annabi Muhammadu, to yakan fara tambayan kansa, me zan ce akan manzan Allah? Wani irin lafazi zan yi amfani da shi wanda ya dace da kiman manzan Allah? Wani irin ma'ana zan isar wa mutane don na suranta musu shaksiyar manzan Allah? Wallahi lafazi da ma'ana da sauti da ibara sun gajiya su sifanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kawai mu rarrashi zukatanmu wanda take cike da ƙauna da bege da garami na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika Annabi shine komanmu, shine rayuwanmu, shine numfashinmu, shine abincinmu, shine baccinmu, shine zamanmu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwansa shine ya fitar da al'umman duniya ga baki ɗaya daga cikin nau'o'i na dangin jahilci da kafirci zuwa cikin wato kogi na haske da imani. Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha yana cewa: salamun ala man ja'a wal kaunu kulluhu zalamun wa min anwarihi qad tanawwara. Salamun ala man ja'a wa huwa bi Makkatin falillahi ma a'la wa aghla wa abhara. Aminci ya tabbata ga annabin da ya zo. Salamun ala man ja'a wal kaunu kulluhu zalamun, ya zo dukkanin halittu suna cikin duhu, halittun masu duhu ne. Wa min anwarihi qad tanawwara.
Amma sun haskaka daga hasaken Annabi Muhammadu. Salamun ala man ja'a wahwa bi Makkatin, aminci ya tabbata ga annabin da ya zo a Makka. Falillahi ma a'la wa aghla wa abhara. Wannan haske da ya rikitar da al'umma, wannan haske da ya ɗimautar da hankula, Allah kaɗai shi ya san wannan haske, kuma Allah shi ya san me wannan haske yake kunshe da shi. San Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, wajibin wajibi ne. San Annabi farilla ne, farillan farilla ne. Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji sai da ya kira dukkanin abin da ɗan adam yake so, dukkanin abin da yake da alaƙa da rayuwar ɗan adam na soyayya a duniya, Allah ya lissafto su, sai ya kawo Annabi, ya ce duk wanda ya fifita Annabi sama da waɗannan abun, wanda ya fifita waɗannan abun sama da Annabi, ya yi asara, ya jira azaban Allah, kuma Allah ba zai bashi ba. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadun fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ce idan 'ya'yanku da matanku da danginku da 'yan uwanku da dukiyanku da kuke son dukiyan, da kasuwancin da kuke so tsoron ta lalace, da gidajen zama masu daɗi, idan kuka fifita su akan Allah da Annabi Muhammadu, Allah ya ce fatarabbasu, ku jira azaba, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin. Hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wanda Bukhari ya rawaita a cikin babin wajabcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wallazi nafsi biyadihi, hadisin Abu Huraira, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ɗayanku ba zai zama mumini ba sai ya so ni fiye da 'ya'yansa, fiye da matansa, fiye da mutanen duniya gabaki ɗaya. To wannan so na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da matakaiya, yana da wato darajat, matsayi matsayi ne, kowa da akwai irin san da yake yi ma Annabi. Saboda haka shi soyayya yare ne wanda wani baya iya fassara ma wani yaren da zuciyarsa take yi. Soyayya yaren zuciya ne. Ƙila kana soyayyan wani, amma in kaga wani yana irin wannan, yana nau'in soyayyansa, sai ka ce shi mahaukaci ne, shi ya zautu. Shi yasa suka ce, filosofa suka ce, har kiyama ta ƙare ba za a ƙare ta'arifin soyayya ba, ba a san iyakan ta'arifinsa ba, ba a san iyakan nau'o'insa ba. Sabila da idan ka zo kana maganin ina son Annabi, ina son Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana shauki, kana bege, idan ka ga wani sai ka tsaya ka komo dan kallo kawai, ka ce, ah, ina son annabin ma kuwa? Sai ka tambayi kanka ma ka ce, ni annabin nake so? Saboda da akwai alhubbu. Alhubbu shine ra'as na soyayya, kowane irin so shine asal. Suka ce abinda yasa aka kira alhubbu da kalman hubbu, daga habbatu aka yi ishtiƙaƙinsa. Habbatu shine ƙwaya. A cikin tsakiyan zuciya da akwai wani baƙin abu wanda yake kaman ƙwaya, wanda daga shi ne numfashi da zuciya yake bugawa, shine ake kiransa habba. Sai aka kira soyayya da hubbu sabila da a wannan suwaidan na zuciyan yake. Akwai wida, zaka na yawan ambatansa, kuma zaka ji ya rufe zuciyanka ta yanda kawai sai ka ji ka ambaci sunansa ma baka san ka ambaci sunansa ba. Shehu Ibrahim yana ce, qalilu widadil abdi fika safa'u wa madhuka min da'il qulubi shifa'u wa zikruka ya khayral anami ghanimatun wa lil mubtagil ulya sanan wa sana'u wa Ya Yasinu Taha Muhammadun ataka min al-maula al-jalil sana'u, wa qad khada'a al-arshu al-majid, wa qad khada'a al-arshu al-majid li wata'atin wa innaka fawqa al-kainati sama'u. Akwai attatayyum, akwai nau'in soyayyen da ake ce masa attatayyum. Attatayyum shine ka bautar da zuciyanka akan son wanda kake so, ka zama bawansa kawai. Idan da za a ga ka sa riga fari, dan shi ka saka wannan rigan. Inda da a ga ka ci abinci dan shi, ga kana surutu, to an san shi ne ake ce masa tatayyum. Ce abal kalbu illa an yakuna mutayyaman halifa gharamin. Aka ce a wannan baitin kaɗai sai da Shehu Ibrahim ya kawo nau'o'i da na soyayya ƙwaya uku. Abal kalbu illa an yakuna mutayyaman ɗaya, halifa gharamin, garam shi ma nau'i ne na soyayya biyu, bin nabiyyi muhayyaman, huyam mataki na uku kenan. Shi huyam shine soyayyan hauka kawai. Idan ka ga mutum, in dai ka gan shi, ka ga rigansa, ka ga salansa, ka ga usulubinsa, za ka ce wannan ai mahaukaci ne. To shi dangin soyayyansa kenan, dangin hauka. Ka gan shi tamkar mahaukaci. Shi ne irin wanda Shehu Ibrahim yake cewa yalumuna ni jahalan wa aikantu anna man tajarra'a min mishari ma zuktuhu sabba, ala innani radin bi an qila jahilun safihun wa in qalu fatabban lahu tabba. Suna zargi na dan jahilci. Yalumuna ni jahalan, suna zargi na saboda jahilci. Wa aikantu, na sakankance, anna man tajarra'a, duk wanda ya ɗanɗani, ya kwankwaɗi, min ishari ma zuktuhu, ɗaya cikin kashi 1000 na abin da na sha, sabba sai ya rikice ya susuce a san manzan Allah. Ce ala innani radin bi an kila jahilun, na yarda ka ce mun jahili. Idan kana ga in ka ce mun jahili ka zage ni ne, daɗi zai mun in dan annabi ka ce min jahili. Ala innani radin bi an kila jahilun, na yarda wallahi ina so ka ce mun jahili, safihun ka ce mun wawa, fatabban lahu tabba. Idan ka ga dama ka ce kai wannan tsinanne, Allah tsine, ya ce in dai akan san annabi ne faɗi ka ƙara. Saboda wato matakan da matsayoyin suna nan daban-daban, kuma kowa yana ta'abiri ne gwargwadon matsayin da yake. A nau'o'in soyayya akwai soyayyan da za ka na jin kaman kana rufe idonka kana buɗewa za ka ga annabi a gabanka. Kai akwai matakin da za ka kai idan ka rufe idon ma ka ga annabi, ka kaddara annabin a zuciyanka sai ka gan shi. Kana kaddarawa za ka gan shi bal a gabanka ya tsaya. Haka ba Abu Yazid al-Bastami ya ce, ko su sun ce Abul Abbas al-Mursi ne ya ce, in gaba anni Rasulullahi tarfata ainin lam a'ud nafsi min al-muslimin. Inda zan rufe ido na buɗe na gaban ga annabi a gabana ba zan ce ni na zama ma ba musulmi ba ma. Shi a matsayin kenan. Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha kuma idan masanansa suka ce idan kaji yana ce alaika salatullahi, yana yi da damirul mukhatab, damirin wanda kake magana da shi a gabanka, cewa yana ganin annabi ne ido da ido. Alaika salatullahi summa salamuhu wa hal ba'da hadha kullihi sawfa arji'u, alaika salatullahi summa salamuhu fa aishun biduni al-hubbi fika mudayya'u, alaika salatullahi summa salamuhu liqa'un ka haswi at-tayri lil qalbi muji'u. Ce idan ka ji yana ibara da damirul mukhatab, to lokacin annabi yana ganin annabi ne ido da ido. To jama'a, a cikin nau'o'in soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai mu tambayi kanmu, mu a wani matakin muke? Muna matakin cika baki ne, ko muna matakin soyayya ce wanda ba ƙarya ba? Sabila da alhubbu sadiq, alhubbul khalis yastadi'i ashiya'an yajibu lil muhibbi an ya'rifaha. Soyayyan gaskiya akwai abubuwan da yana kiran mai soyayyan dole ya san wannan abun. Na farko, in kana yin soyayyan gaskiya, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baka da zaɓi a gaban zaɓin manzan Allah. Annabi ne ya ce, ba na tambayan ingancin sama in annabi ne ya ce na yi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum.
Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ma'ana, an ce maka manzan Allah yana son kaza, annabi ne yake so, shikenan ina so ne ma. Manzan Allah baya son kaza, annabi baya so, eh, bana so, nayi baran baran da wannan abun tun da manzan Allah baya so. Misali irin Sayyidina Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu, wanda tsaban sansa da manzan Allah sallallahu alaihi sallama, idan ya zo shigewa ta wani hanya sai ya tuna annabi da zai bi hanyar ya bi tsakanin nan bishiyan ne, to ba zai bi ta can ba, ta tsakanin bishiyan zai bi. In ya zo shigewa hanya ya tuna annabi ya tsaya ya yi nafila a nan, sai ya tsaya ya yi nafila a gurin. Dalilin haka Ibnu Taymiyya ya soke shi cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, ya ce wannan halin Yahudawa yake, ba cikin Minhaji ba, cikin Iktida'us Siratal Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim. Ya ce halin Yahudawa ne, duk yanda annabi ya tsaya sai ya je yana bibiyan asar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali malaman musulunci kuma suna kawo shi cikin jerin gwanan wanda tsaban girmama annabi sallallahu alaihi wasallama yake tatabbu'ul athar, yake bibiyan guraben annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai ka duba, idan kana son manzon Allah, akwai ababen da ya zamo dole sai ka lazumta su ma kanka. Maulana Shehu Ibrahim Kaula da manya-manyan rijalul hubbi da suka zo gabaninsa, ba da baki suka ce suna son manzan Allah suka kwanta suka yi bacci, in an tashi su ce eh, mu masoya manzan Allah bane. Akwai wasu abubuwa da suka tabbatar da shi cikin jikinsu da zuciyansu, sai ya mai da su masoya manzan Allah. Mu sani, san annabi na gaskiya sai ya fara siryani a gaɓoɓi, sai ya fara siryani, gaɓoɓinka sun tabbatar ma duniya kai masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sannan ya fara tafiya cikin a'amaqul qulub, ya fara tafiya cikin zurfin zukata, sai ya ƙetare gaɓoɓi, ya yi naso a jikin gaɓoɓi, ya zamanto baka da wani gaba sai ya yi garami ya ƙare cikin manzon Allah. Aqsamtu bir rahmani mali mufdilun illa hawa hubban nabiyyi Muhammadin, in ji Sheikh Usman ibn Fodi. Gaɓoɓinka duka sai sun lanƙwasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta haddi ƙwaya ɗaya a nan, yaya zan yi na zo na ce ni masoyin manzon Allah ne, manzon Allah ya ce kar a sha giya, na sha giya? Yaya za a yi in ce ni masoyin manzon Allah ne, manzon Allah ya ce baya son ƙarya, na yi ƙarya? Yaya za a yi na ce ni masoyin manzon Allah ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da karamci, bai maganan banza, ni na zo ina maganganun batsa? Yaya za a yi na ce ni masoyin manzon Allah ne, manzon Allah ya hana hasada, na yi hasada? Yanda za ka tabbatar ma kanka da soyayyan nan ta karɓe ka da gaske bakinka yake faɗa shine, idan za ka aikata abu ka tuna annabi ya yi, sai ka yi, annabi ya bari, sai na bari. Wannan shine sharaɗin soyayya. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman falmasiru ba'idu. Tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdasatu falala. A wani wajen yace ilaika rasulallahi, ilaika rasulallahi, yana ce ya rasulallahi, a gare ka nake zuwa nake nema. Idan waninka shine zai bani wani abun da zan sarrafa, to bani bukatan wannan abun, ba zan karɓa ba. Fa in yakun siwaka munili ma qabiltu nawala. Saboda haka 'yan uwa, a matakin farko mu tabbatar ma gaɓoɓinmu da cewa mu masoya annabi Muhammadu ne, bimtisali awamirihi wajtinabi nawahi. A mataki na biyu, mu tambayi zuciyarmu, zuciyarmu, sabila da zuciya mutaqallib ne, wa ma sumiyal insanu illa li unsihi wa mal qalbu illa annahu yataqallabu. Mu tambayi zuciyarmu wani irin so muke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda zuciya lokacin da take soyayya tana da wani irin uslubi, tana da wasu abubuwa da take bayyanawa cewa eh, soyayya ne. Daga cikinsa akwai hana bacci. Shehu Ibrahim ya ce usajilu fihi alwarqa layli wa jirati niyaman wa jafni kal madhanibi magrama. Ina kwaikwayon tsuntsuwa wanda da daddare zaka ji tana irin auneneniyan sauti ko Usajilu fihi alwurqa layli wa jirati, duk makwabta na niyamun suna bacci, amma wajafni ni ido na kalma zalimi magraman yana zuban hawaye kaman indararo. To daga cikin halin soyayya na hana bacci, dan ba ma soyayyan annabi ba, soyayyan wance yana hana bacci. Soyayyan wance zai hana ka bacci. Ka zauna ka yi bacci ya zo ya ki, matashin da kake kwanciya a kai ya yi zafi ya yi dum, ka juya gabar, ka juya yamma. Kai wani lokacin in soyayyan ya kai ya kawo, littafi ka buɗe za ka yi karatu, sai ka ga kurwanta yana maka yawo akan littafin, yana jujjuya maka akan littafin. Wannan nau'i ne na soyayya, kuma soyayya ne wa wane? Wa mutum mutum. To yaya kake yi ma annabi? Ina yawan buga misali, za ka saka credit na 1000 a wayanka, ka kira budurwanka, ku yi ta hira, ku yi ta hira, ku yi ta hira, ku yi ta hira, sai kun kai awa 10 kila ko awa 8 kuna hira. Idan aka ce maka your account is low, ka ce sun sace mun kuɗi. Kai a lokacin kana tunanin minti 2 kai ko awa 1, alhali awanka 7 ko awanka 5 kana munajati. Daɗin ganawa da masoyiya ya sa kama mance da lokutan suna tafiya. La ilaha illallah. Sai ka tambaya annabi yaya nake masa? Daɗin yi masa salati yakan sa mance da lokaci ya tafi, sai dai na ji an kwala as-salatu. Kana fara masa salati zaka ji kawai kana yin 100, a'a 1000, bacci dai zo ya ɗauke ka, a'a ka fara mantawa. Duk lokacin da kaga kana wannan matakin akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah kar ka fito duniya ka shelanta ka ce mu ne na annabi. Ka ɓoye muryanka tukuna, ka jira kana masa salati har bacci ya iya kama ka. Ai wanda yake gaban annabi da sifa ta soyayyen gaskiya, irin wanda Shehu Ibrahim yake suranta mana yanda yake son annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda kuma yake faɗa yake ƙara faɗa, kamar rama darki fi ishtiyaqi nabiyina faqad rama amlan mustahalan muharrama. To irin su idan ana faɗan manzon Allah, annabi kawai ake gani. Da zai ce ya Rasulallah, to zai ga ga annabin nan yana surantuwa a gabansa. Mu duba baitocin shi na da aka ce yayi a gaban raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya je Madina da shi da sahabbansa, ana tafe da shi wajen sama da mutum 80, shehu na tsakiya, ana fuskantar raudan annabi, aka ga shehu ya canja yanayi. Aka ce anan yayi tabibi qaribun hal siqami tasma'u yuqabiluni yawmil mukhaffal mushaffa'u arani idza ma ji'tu yawman muhammadan tahaqqaqa amali kama atawaqqa'u muhammadu khayral alamin wasilati ataka khadimun dari'un yatashaffa'u أتيت بأهلي ثم سنوي وإلدتي سراء وحول الحاشم نتجمع وكلفي جموع ينتمون لحزبكم يؤمهم التشفيء أجمع أكتأ. Ga wani ibara da yake rikitar da kwakwalen masu san annabi. Shehu fa gashi ga raudan annabi, sai shehu wata naz'a, wato kaman shehu ya zama biyu, ga ruhinsa a gefe, ga jikinsa tana nan. Ruhinsa tana ce ma jikinsa a ya nafsu adraktil amani fa hadhihi marabi'u khairin nasi wan nuru yastau. Ruhin tana ce jikina, to ai ka samu burin da kake nema, ba annabi kake nema ba, ai ga ka ga annabi, ka haƙura mana. Wa alqada asaha wasaqarrat biha nawa. Yace duk da gani ga annabi ina ce ma raina ta bar kuka, amma duk da haka sai ta ci gaba da zuban hawaye, tana kyarma, tana makyarkyata, kuma ga ta ga abin da take so. Fa ma balu hadha shauqi washamlu jami'un ولا الحبل موصول فما الوصل يمنع ولو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فبائس إبراهيم للشوك واحد فلست أسنيه ولم أكو أجمع. Wannan suran ta soyayyen da zaka na ambatan masoyinka kana ganinsa a gabanka shine huduwa ta farko, shine huduwa ta farko. Ba wai kana salati bacci na kama ka shine wata kuduwa wata daraja, ba wai nayi mafarkin annabi shine wata kuduwa wata daraja ba. A'a, wanda bai kai ba ma zai iya mafarkin manzon Allah. Wani abu akan mafarkin annabi, So da yawa za ka ga mutum mai yawan salati da dai yi salati 1000 a rana, 10,000 a rana, sai ka ga annabi bai zo mishi ba. Wanda kuma ya yi salati 10 hakan nan, ko ya yi ayatul kursi, in zai kwanta kawai sai ya ga manzon Allah ya zo masa. Me yasa? Shi annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya buɗe maka ƙofa ka shigo gurinsa, to akan yi ta janka ne, kana binsa kana neman sa sai yayi ta nisa, kana binsa kana neman sa sai yayi ta nisa, kana binsa kana neman sa sai yayi ta nisa. Wanda kuma ya zo kofan annabin yana tsugune, kwan kwan kwan, yana kwankwasawa, annabi sai ya buɗe, sai ya ga annabi a mafarki, ya Rasulallah, ya Rasulallah. Washi gari sai ya ce zan yi salati 1000 dan gaishi. Sai ya salati 1000 bai gaishi ba, shiru. Sai da an buɗe masa kofan, shi ma ta jawo shi, a yi ta jawo shi, sai ya kai matsayin da bai ganin kansa ma, ya koma annabi kawai yake gani. Kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce, walimla wa ainul yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa rawa'i. Ya ce kai jama'a, yau idan kuka dube ni ba za ku ga kowa ba sai annabi Muhammadu, sabila da asirinsa ya tafi cikin sirri na da skeleton jikina. Shine abin da suke ce masa fana'i, an alfana'u an mushahadati siwa, fana'i ga barin ganin wani, shi kan wani ma baka ganin sa ma, baka san shi ba ma. Saboda haka muna da hisabi makanmu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Mu yi hisabi makanmu akan son da muke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tambayan san ya ke so da gaske ne, sabila da rai, kun san rai makaryaciya ne, ba wani makirin abu da ya kai rai sharri. Shaidan ma ya tafi ya bar rai a yanda ya gan shi. Shaidan ɗin da kullum kake ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to ranka ya fi shaidan sharri. Shaidan lokacin da ya saba ma Allah, wa ya sa shi ya saba ma Allah? Akwai wani shaidan ne kafin sa? Ransa ita ta saka shi ya saba ma Allah. Ta fi shaidan sharri. Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma ma hadaka nusa fattahim wa la tuti minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaida al-khasmi wal hakami. Rai maƙaryaciya ne, za ta yi ta zuga ka tana ce maka kai masoyin annabi ne, kana faɗa kuma ƙarya take yi. Kai ba masoyin annabin ba ne, kai ba kowa ba ne a soyayyar manzon Allah. Ka shiga gaban kudubai, ka shiga gaban kibaru, ka shiga gaban kamakimu, ka ce kai wani ne. Ka koma baya, ka yi hisabi ma kanka, ka rawa da gaɓoɓinka akan san annabin. Wallahi babu wanda zai je gurin manzon Allah yumbun jikinsa na sabon Allah yana tafe da shi. Annabi mai tsarki ne. Sai ka zama tas, ka wanku, ka wanku, ka gyaru, ka gyaru. Kamar yadda Alusi yake faɗi cikin Daliya, wa yufakku milha allati qad shabahu hatta ya'uda ila safa'i kama budi. Sai ka ɓamɓara lakan da yake jikinka na yawan saban Allah sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ka ga ka zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mafi yawa cewa da muke yi muna son annabi, muna son annabi, wani lokacin yan uwa ban ce na ƙarya ba ne, da gaske ne, amma ranmu ne take faɗa, ruhinmu kuma tana faɗin cewa a'a, ba mu kai yadda muke faɗa ɗin ba. Saboda haka a gurguje ya ku yan uwana, saboda lokaci, ina kiran mu mu dawo zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Matsalolinmu duk maganin yana gurin manzan Allah, cutukanmu duk maganin yana gurin manzan Allah. Albusiri yake cewa annabi hazihi illati wa anta tabibi laisa yakfa alaika lil qalbi da'u. Ga cutuka na na zo da su ya rasulullahi, kuma kai ne likita na, maganinsa bai ɓuya maka ba. To duka cutukanka idan ka tattaro su ka zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yana da magani. Akaftu ala babin nabiyyi Muhammadin faman rama durri fa huwa ajda wa anfa'u bi makkata bil mas'abi khayfin wa mash'arin. To haka ka zo gurin manzan Allah, zaka samu komai a gurin manzan Allah. Dan haka ya ku yan uwana, san annabi sallallahu alaihi wasallam yana da girma a gurin Allah. San annabi sallallahu alaihi wasallam shine ra'sul mal, shine ra'sul iman. San manzan Allah shine gaya, shine sidratul muntaha. Idan aka fika da komai, to wanda ya fika da wani abu ka fi shi da san manzan Allah. Haka kullum Maulana shi yake faɗa mana, in an fika kuɗi ka fi mutum san manzan Allah. Da mai Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu ya ɗara kuɗubai Ya hau samansu kuma dole suka bi shi da manzan Allah. Akwai wata ibara ɗaya da masoya Shehu ya kamata su gane. Malamai da suka zo suna ta wabarin dan wa'azi, ana ta kaza kaza kaza, suna ta jayayya, wannan ya ce jalasatul istiraha, wannan ya ce a'a kaza, dunkula hannu, kaza kaza. Shehu da ya zo ya ga duk malamai ana ta wannan sabanin, ana ta jidali, ce ina damuwan ku gaɓoɓi ne, to ku je ku riƙe gaɓoɓin mutane. Shehu sai ya riƙe zukatan mutane. Abinda Shehu Ibrahim ya riƙe cikin al'umma shine zukata, sabila da zuciya shine mahallu nazarillah. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinnama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon aikinku, Allah baya kallon jikinku, Allah baya kallon suranku, a'a, Allah yana kallon zukatanku ne da aikinku. To Shehu radiyallahu anhu da abin da ya ƙetare mazaje shine da wani abin da aka saka a zuciyarsa na ganin girman manzan Allah, wanda da shine Abubakar, Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, ya ɗara sahabbai. Bai fi su yawan azumi ba, bai fi su yawan qiyamul laili ba, abin da ya fi su shine san annabi. Bai fi su yawan ibada ba. Idan aka je fagen jihadi za a ce maka akwai Aliyu ibn Abi Talib, Sayyidina Ali karramallahu wajha. Mazaje ne dakakkun mazajen da maza ma in sun gansu kyarma suke yi suna bari. Akwai Sayyiduna Khalid ibn Walid, wanda Sayyiduna Abubakar idan aka je fagen jarumta wajen kashewa a gurin yaƙi zaka ga bai kai su mubaraza ba. Kazalika gurin nafaka akwai Sayyiduna Usman ibn Affan, wanda a yaƙin Tabuka ya kawo raƙuma 1000 da kayan hayin wa'innan raƙuman, ya ce wannan na iyalai ne ya Rasulullahi, shine abin da na kawo. Ya daɗa kawo wani abu daban, ya ce wannan kuma shine nawa. Annabi ya kwana yana addu'a ma Sayyidina Usman, yana ce ma darra Usman ma fa'ala ba'd yau. Daga yau duk abin da Sayyidina Usman yayi ya ci bilis. Daga yau ya ci bilis duk abin da yayi. Me ya jawo masa haka? Nafaka. Sayyidina Abubakar ba mu ji yanda ya yi irin wannan ba, duk da cewa shi yakan ɗauko kayansa ne gaba ɗaya ya ce gashi ya Rasulallah. Amma abin da malamai suka tabbatar shine tsananin sansa da annabi. Annabi ya tambaye shi me kafi so, ya ce aljulusu baina yadaik wan nazaru ilaik wa infaqu mali alaik. Abin da na fi so in ga ina zaune a gabanka ya Rasulallah, ina kallon fiskanka ya Rasulallah, kana ce a kawo na ɗauko dukiya na ciyar ya Rasulallah. To shi ma Shehu Ibrahim da tsananin son manzan Allah ne, tsananin son manzan Allah. Mafi yawa kafin Shehu Ibrahim ya zo, sairi da ake yi a gurin Allah ana yin tafiya ne, wato sairul qalbi, imma sairul nafsi, imma sairul qalbi, imma sairul sirri, imma sairul ruhi, mataki mataki haka. Da Shehu ya bayyana sai ya zo da wani nau'in sairi zuwa ga Ubangiji, as-sairu fi hubbil Muhammadi, tafiya cikin soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma da wannan sairi Shehu Ibrahim ya buwayi kowa. Ga manya-manyan waliyan irin su Wa'izul Bagdadi suna ce a kafu uqaddil umra wa shauqa lam aqdi. Ga manya-manyan kudubai irin su Alfazazi da sun yabi manzon Allah sun kai ko ina, sun ƙetare kowa. Amma Shehu da ya zo sai ya ce kowa ya dawo bayansa, kuma ba da wani abu ba ne, da san manzon Allah ne, bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi taha nabiyya. Haliftu yaminan innahu la yuhibbuni siwa as'adun wal aksu fi hali waghdiya وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتم سرا لا يباه لي. To wannan shine haƙiƙanin taska a gurin Ubangiji, shine ka tare gurin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe, duk zargin da za a maka, duk abin da za a ce akan ka, in akan manzon Allah ne, ka ɗauka ka cinye. Sabila da duk lokacin da kaga kana samun yawan challenging a gurin mutane, to kana samun karbuwa a gurin Allah ne. Haka yake. Idan kaga duk yanda ka je yanzu da aka zo kaga talaka mai kuɗi dai zo yana tafiya fa lafiya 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 lafiya, amma talaka na tafiya kawai sai yayi tuntuɓe, kawai sai yayi tuntuɓe. Kuma hanya ɗaya suka bi, shi wancan bai yi tuntuɓe ba, wannan ya yi tuntuɓe. Kamar yadda wani yake ce yamshil faqiru wa kullu shay'in didduhu wan nasu tagluqu dunahu abwabaha wa tarahu mamqutan wa laysa bimuznibin wa yara al adawata la yara asbabaha.
Hatta al-ghani, hatta al-kilabu idza ra'at za sarwatin hannat ilayhi wa harrakat aznabaha, wa idza ra'at yawman faqihan faqiran 'adiyan nabahat ilayhi wa khasharat anyabaha. To abinda yasa mutum yake yawan samun misunderstanding da mutane mafi yawa, mafi yawa, idan Allah yana son ka, sai mutane gaba ɗaya sun fara maka jafa'i mafi yawa. Ibn Ata'illahi Sikandari ya ce, inna ma ajral adha ala aidihim kai la taskuna ilaihim. Abin da yasa kake ganin mutane suna cutanka, ka yadda da wannan ya ha'ince ka, ka zauna da waɗannan su yi munafincinka, ka zauna da wannan ya ci zarafinka, Allah ya yi haka ne don kar ka zauna da su, ka tashi ka dawo gurin manzan Allah, ka tashi ka dawo gurin Allah. To duk lokacin da kaga mutane sun kulle maka ƙofa, ka je gurin manzan Allah. Ƙofa manzan Allah ba a rufewa, ba a rufe ƙofar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana kwankwasawa, annabi Allah Allah yake yi ka zo ya buɗe maka. Yawan zunubin ka bare sa annabi ya kika ba. Ka zo da duk zunuban duniya gurin manzan Allah, annabi zai ce maka maraba kuma ya nema maka gafaran Allah. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Da ka zo wajen manzan Allah bisa lasila wa aglalan wa sa'iran, ka zo kana ɗauke da kaca da sarƙa na sabon Allah, kana zuwa gurin annabi, annabi zai rahaba ka, yayi maraba da zuwanka, ya karrama ka, ya baka gurin zama. Saboda haka Allah ya ƙara mana san manzan Allah. Zan rufe mana da baitocin Maulana Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu, da yake ce: ya sayyidi ya rasulullahi kuz biyadi, mali siwaka wala alwi ala ahadi, ya man yaqumu maqam alhamdi munfaridan lil wahid alfardi lam yulad wa lam yalidi, inni idza massani dhaymun yurawwi'uni aqulu ya sayyid as-sadati ya sanadi. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ya haɗa mu a wani shekara. Maulana Shehi, Allah ya da mana da shi lafiya, Allah ya kiyaye mana shi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.